In shigo?
Na'am?
Na ce in shigo?
Ina?
Ɗakin nan mana. Wallahi ni ba zan iya kwana a ɗakina ba ne, tsoro nake ji.
Kamar ya ban gane ba.
To mutum ya ta zama a ɗaki shi kaɗai, Allah ma ya so ina da maƙota.
Yanzu cikin daren nan wajen 11 dare ne fa.
To kai kaɗai ne fa maƙocina na arziki da muke gaisawa da shi. Shi ne ce bari in taho ɗakin kan zo in kwana.
Eh?
Kwana na zo yi.
Kwana?
Eh. Ɗakina ne wallahi sai in dinga jin kamar ana ƙwaƙwayan ƙofa.
Ok, shine kika zo ɗaki na ki kwana? To ba matsala, ni ban koma ɗakin naki in kwana ni sai ki.
A'a. To wannan wani irin abu na zo ne fa muna tattaunawa muna ƴan hira har gari ya waye.
Kai, ai sai a hankali ne abin da Allah. Kin ga ina da jarabawa gobe a makaranta, ina so in yi karatu ne. Dan Allah.
To ka gani ba zan takura ma ba. Zan kwanta a nan gefen gadon, kai ma kwanta a can. Komai ya ƙare.
Eh?
To ni ka kwanta a nan, ni na kwanta a nan.
Kin ga fa sati ɗaya kenan da dawowa nan. Wa kin ga ban san ki ba, ban san halin ki ba, ban san yake. Kawai sai kuma ki zo ki ce za mu kwana a ɗaki ɗaya.
Ni to ba abin da nake aikatawa wallahi. Ni mutumiyar kirki ne, ka tambayi mutanen unguwar nan ma ka ji.
Eh?
Ba abun da nake aikatawa. Kawai dai na kai kana da ɗan hankali ne ce to. Tunda ɗakin ne yana ɗan razana ni, bari in zo gun maƙoci.
To da can kamun in zo gidan nan a ina ke kwana?
Maƙoci, za ka taimake ni a matsayinka na maƙoci na ko yaya?
Gaskiya dai sai a hankali, ki haƙuri, jaraba nake da shi gobe, ina so in yi karatu ne.
To ni zan kwana a nan.
Eh?
Zan kwana, zan tsaya in kwana a nan.
Shi ɗakin naki me ya faru da shi?
A na gama abu na ƙwaiƙwayon ƙofa na ce.
Ba nebo ɗin nan tawa mace bace ki je ɗaki?
Ni ba na alaƙa da mace wallahi. Ba na alaƙa da mace, yanzu sai a maka wani fassara.
To yanzu shigo ki nan ba za a miki fassara ba?
A'a. Gun ɗan uwana namiji fa na zo.
Ok, Ke namiji ce?
Ba fassara. Ni mace ce. Kuma ka san kowace alaƙa dole dai da namiji da mace dole su joni ko? Ka taɓa kallon da mace da mace suka zauna suka joni ne? Ni ba zan je gunta ba, nan dai ya fi min kwanciyar hankali, hankali na zai fi kwanciya. Salamu alaikum.
Me kuma ya dawo da ke?
Maƙoci kai ba a ma abin gwaninta wallahi. Mutum yana so ku zauna ku ɗan tattauna. Rake ne.
Eh?
Rake na kawo ma, ka gani?
Ni na ce miki zan sha rake ne?
Kai maƙoci wallahi ba a ma abin arziki. Rake ne ba, ka san zaƙin raken nan? Mai raken nan duk unguwar nan wallahi an san shi ya iya saro rake masu zaƙi.
To kuma sai na ce miki ni ina so zan sha rake?
Maƙoci da Allah ka karɓa. Don maƙotakan mu.
Hai, ke
Kalli ka maƙoci ɗan cancara ses ɗin saurayi.
Eh?
Wallahi abin burgewa. Maƙoci, maƙoci na.
Kai. Yanzu dai me ya faru?
Maƙoci, rake na kawo maka mu zauna muna shan rake muna tattaunawa.
Shi ne ce ina jin ki, me ya faru?
Rake na kawo ma maƙoci.
To kawo jeki, na gode.
Yauwa.
A'a, ki ce mana.
A'a. To ya za ka anshe min rake kuma zan shiga in zauna ka ce in je mana.
To ga raken ki kuma.
Ba na abuna. Kai ba a ma abun arziki na kalla, kai ba maƙocin arziki ba ne.
Ba komai.
Maƙociya ta taso da zo ta yaka hira tsabar wannan ka ce wai in tafi, ka anshe min rake zan zauna ka ce wai ki tafi mana. Ba inda zan je to.
Eh? Bacci nake so in yi, dare yayi, dan Allah ki je zan kulle ƙofa.
Ni ma baccin nake son yi, na ga ɗakin ka har da ƴar fanka. Bacci ni ma nake son yi mana. A'a. Maƙoci wallahi abin da kake min ma yana damuna wallahi.
Na me?
Ka bari mana dan Allah in ɗan zazzauna mu tattauna. Haba maƙoci na.